Yau Litinin 5 ga watan August. Yawancin mutane bayan jin maganar shugaban ƙasa suna ta contemplating cewar za a fita zanga-zanga ne ko ba za a fita ba. Wato ina so in gaya mana, kada wanda ya ƙara fita zanga-zanga. Kada wanda ya ƙara fita zanga-zanga. Wannan ba wai ina faɗansa ba ne saboda tsoro, kowa ya sani in hakan ne mafita kuma ita ce za ta taimaki al'umma, za mu shige gaba a yi. Amma na gane cewar daga yadda shugaban ƙasa ya fito ya wannan bayanan, wanda ni da ku duka ba mu fahimci ma ina ya dosa ba. Babu abu ɗaya wanda al'umma suke buƙata wanda ya yi magana a kai, bare ya magana yaya za a yi a kawo wannan sauyin. A nasa tunanin, a yadda na fahimta, duk wannan abun ma da ake kamar wasu 'yan siyasa ne suke ingiza matasa, ko kuma wasu munafukai ne suke kurewa matasa kunne cewar lallai fa ana so a haɗa ku da shugaban ƙasarku a kan yanayin da shi wannan yunwar, talaucin, rashin tsaron da ake ta magana, bai fa fahimci ba ma maganar rashin tsaro a ajandarsa, bai fa fahimci cewar mutane ne suka damu suke wannan abun ba. To sai na yi tunanin wata magana da wani dattijo ya gaya min jiya, sai yake ce min yanzu kamar misali a ce kai ne kana ganin direba makaho ne, ka sani wannan baya gani, sai ka ɗauke shi ka bashi tiyarin mota ya tuƙa ka. Bacin kun fara tafiya ya fara driving roughly, ya harba ka can yayi kaza kana.